Kun taɓa jin inda ake biyan bashin labari? Sai Koje Sarkin Labari. Koje Sarkin Labari ne garin yawace-yawacensa na son jin labari ya haɗu da Alhaji Abubakar Imam, inda ya bashi labarin rayuwarsa har ya samu arzikinsa. Alhaji Imam ya ce, "Koje, kunnenka nawa?" Koje ya ce, "Biyu." Alhaji ya ce, "To, ka ƙara ɗaya ka sha labari." Koje ya ce, "Madalla." Da farko sunana Alhaji Imam. Mahaifina kuwa wani babban malami ne na Sarkin Sudan. Sunansa Malam na Bakin Kogi. Sai da ya kai dattijo har ya fara tsufa, ba a taɓa ko ɓari a gidansa ba. Abin ya dame shi ƙwarai. Ga wagegen littattafai tili, amma babu mai gado. Amma ko da yake malamin nan ba shi da ɗa na cikinsa, yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Saƙimu. Ko me uban nan nawa ya masa a rayuwa, mahaifiyarsa ba ta taɓa godewa. Shi yaron ma baya godewa. Ana nan zaune dai haka yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekara 15 ya zama barde, sadauki. Da dai ya ga ya yi ƙarfi, sai ya fara fita ƙauyuka yana tare hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan yayi yayi ya hana shi ya ƙi, sabida haka ya sa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 a cikin turu, malamin ya ce a sake shi. Da aka sakar ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma ya yi da mu bai ce wa kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi, ya shiga turakar malamin ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawarsa ya sa a cikin likafani. Da gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki cewa mahaifinsa ya cika da dare, ya ce wai ciwon ciki ne ya tarnaƙe shi. Aka taru aka yi jana'iza aka watse. Mata suka yi ‘yan koke-kokensu na al'ada suka bari. Ana nan bayan ‘yan kwanaki da rasuwar malamin, sai Saƙimu ya yi mafarki. Ga malamin a tsaye, sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga aljihun malamin. Sai ya ga abin nan yana ta girma yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da dai ya ga haka, sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya ɗugunzumar da ransa. Da gari ya waye ya tara malamai don a yi masa duba. Kowa ya duƙufa yana ta shafe-shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babban su ya ce, za a haifi wani yaro a gidan nan a cikin matan tsohon nan da ya rasu, shi ne zai kashe ka. Saƙimu ya ce, ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ne. Mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba. Ku ɓace min daga gani, bokayen hofi. Kowane malami ya kakkaɓe hannuwansa ya tashi zubu-zubu don kunya. Da tsakar dare Saƙimu ya tashi, ya ƙulla wannan ya kwance, yana ta juyayi a zuciyarsa, yana cewa, Allah abin tsoro, malami abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in hallaka matan nan duka huɗu masu takaba, don kada maganar masu dogayen gemun nan ta zama gaskiya. Sabida haka, ya samu guba ya yi ta ba su ɗai-ɗai suna mutuwa, ana cewa baƙin cikin rabuwa da malamin ne ya kashe su. Amma ni tsohuwa ta daman ba ta garin. Tun rasuwar tsohona iyayenta suka ɗauke ta, suka mayar da ita ƙauyen da suke. Sabida haka ita ma Saƙimu bai bar ta ba, sai ya aiki wani baƙin bawa nasa har can ƙauyen. Ya umarce shi ya san yadda zai yi ya sace ta, ya kai ta dawa ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi siddi, ya je ya sace ta ya rufe bakinta, ya ja ta zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa, ya aza ta kuturi, ya yi dawa da ita. Ya yi ta kutsa daji da sukuwa har kusan asuba. Sannan ya tsaya, ya ɗauki takobi zai kashe ta. Sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi, nan fa ya faɗi ya mace, doki ya yi dawa da gudu. Mahaifiyar nan tawa kuwa ta rasa gabas ta rasa yamma. Ta kuma firgita da ta tambayi hanyar komawa gida. Tana cikin tafiya kwanci tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe ita ce ɗauke da juna biyu. Kwanci tashi, juna biyun ya girma, aka haife ni. Ta haife ni a nan gidan limamin garin, aka sa min suna Alhaji Imam. Abin da ya sa aka sa min Alhaji domin ranar Hajji aka haife ni. Abin da ya sa kuwa aka sa mini Imam domin limamin garin ba shi da ɗa ba shi da jika. Sabida haka ya ce ya samu ɗa. Har ya sa min Imam, wato limami na biyu bayansa. Mahaifiyar nan tawa kuwa ana ce mata Yaƙutatu.
Da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan ina nan har na samu shekara 12. Liman ya maida ni ɗansa. Liman yayyai da ni in yi karatu na gagara. Gani na girma ban san ko alif ba. Duk da haka ya maida ni ɗansa sosai. Baya min wata muguwar harara balle ma ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a. Sai na ga liman babana ya dawo gida idanu sharaf-sharaf da hawaye. Na tare shi da kuka na ce, "Baba, lafiya?" Ya kaɗa baki ya ce, "Ina lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro." Na tambaye shi dalilin haka. Ya ce wai dan yau ana cikin fadanci, ya ce ɗansa Yarima ba lafiya, sai dai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari, da mutanen garin nan duk sun huta da masassarar zamani. Daga wai na faɗa 'yar wannan maganan sarki ya harzuƙa, ya ce wai ba'a nake jan shi da ita, ya ce wai in ba shigantaka ta ba da shaƙiyancin da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya samu ruwan bagaja a duniya. Ko da na ji baba ya ce haka, sai raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Da komawa ta gida na ɗauki 'yar sandata na shiga gida, na nemi gafarar iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai, ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu, na yi ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwana 70, rannan sai na hangi wani dutse cikin ƙungurmin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wurin dutsen nan, wataƙila ko na samu ruwa ma in haɗiya. Na tasan ma dutsen haiƙan, ko da na isa bakin dutsen, sai na ga wani babban kogo. Na yi tsammanin ba a rasa ruwa a cikinsa, sabida haka na kusa kaina ciki na yi ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya sai na ji an ce, "Kai, mutum ko aljan?" Da jin hakan nan sai na kaɗu, hantata ta ɗauki rawa. Na yi ta maza na ce mutum ne. Daga nan fa sai ga wani tsoho ya taso min tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa. Ya tambaye ni labarina, na kwashe masa duk tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya ji niyyata ta in ɗebo ruwan bagaja ce, sai ya yi ƙara, ƙara mai tsanani. Ya ce, "Ƙaryarka ko ta sha ƙarya ɗan samari." Wannan jawabin nasa ya tsinke ni. Da na ga ya nutsu sai na ce, "Baba, kai mutum ne ko aljan?" Abin da ya sa na ce masa haka, don na ga suma ta kawo masa har ƙirji. Ya amsa min ya ce, "Ni mutum ne ɗan uwanka. Shekara ta 70 ina nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau." Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da danginsa. Ashe babana ne wan liman. Ko da ma can liman yakan bani labarinsa, yana cewa ya bi uwa duniya ba a san inda yake ba. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko ni wane ne, sai muka rungume juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duka, na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwan biyu a nan gurinsa na huta, ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna na ce masa ya buga min ƙasa, ya gaya min labarina da labarin niyyata. Ya buga ƙasa ya ce, "Ruwan bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljanu. Ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa." Da ya gama labarinsa, na ce to tun da dai akwai shi a duniya, sai in mutu gurin neman sa, don liman ba shi ya haife ni ba, ba ni bari a kunyatar da shi. Bayan na yi kwana 70 ina tafiya, sai na isa Tambutu. Na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki. Na ce ni falke ne, kayana suna baya, za su zo bayan kwana 3. Abin da ya sa na ce haka kuwa, don na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke. Ka san tafiyar mara wuri sai cin zango, sabida haka na wuto su. Kullum da yamma sai in samu taro in siyo miya, in bi ƙofar gidan da na sauka in warwatsa ta ko'ina. Abin da ya sa nake haka, don ina da wani aboki ne attajiri. To ko da yaushe ya zo gidana da maraice idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara kuwa sun ɓata gunnan da miya. In ya juya yamma in ce nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa, nakan ce ai nan ma duk sun ɓata shi. Wato don ya ce lallai ni mai arziki ne, dukkan almajiran garin nan ni nake ci da su tun da na zo, alhali kuwa da ƙyar nake iya ci da kaina.
Abin ikon Allah sai kuwa suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum sai in ta masa roman baka ina cewa idan shanuna sun zo ba ni siyarwa kowa sai shi kaɗai. Ya kama kowane sa ya karya yadda yake so, da ni nake da abuna. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba, sai rannan ya ga waɗansu fatake. Ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce i, haka nan ne. Na tunkare su na ce, shin kun baro waɗansu shanu masu yawa a nan baya? Suka amsa suka ce i, gobe suna isowa. Wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan na ce, ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan. Da fitata maimakon in bi hanya, shararrara sai na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwana 41, sai na isa wani gari wai shi Saburi, wani babban birni ne, amma duk garin jahilai ne na inna lillahi, babu wanda ya san ko alif, sai ni fa da na isa yau. Ni kuwa ban san komai ba a cikin Alƙur'ani. Sai wata aya da nake ji malam yana ja kullum idan yana asham, wa ita mu da hammata ne. Da zuwa na na samu wata doguwar tasbaha na nufi wajen sarki, na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Da sarki ya ji haka, ya yi murna da zuwa na, ya ce to ina za ka? Na ce nan na zo, kullum ina mafarki da ƙasan nan, ana gaya min in zo in riƙa muku sallah domin za a sa ku a aljanna dukkanku domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na samu wata 6 cir ina musu sallah, ban san abin da nake faɗi ba sai mu da hammata ne ko yaushe. Duk yaran gari aka kawo su in koya musu karatu. Bayan kwana kaɗan kowa ya haddace mu da hammata ne. Wanda ya iya ƙwarai sai ya riƙa faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya, ko ya shaƙe, ko kuwa ya yi wata iri daban. Ya iya kenan. Bayan na yi wata kamar 7, rannan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya ba shi labarin shaharata a ƙasar duka. Ka san malamai da son ƙure 'yan uwansu. Sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗi da yawa don sai abin da na ce ake yi a garin. Har ma an maida ni kamar wani gunki. Da malamin ya zo muka gaisa, na ce ina sunanka? Ya ce sunana Malam Zurƙe ɗan Muhammad. Kai ina sunanka? Na ce Malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah, ya ji ban iya komai ba, sai ya fara sara na gurin sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, Malam Alhaji Imam fa baya shafuwa nan ƙasar duka. Zurƙe ɗan Muhammad dai ya nace da tambaya don a kunyata ni a yi min dariya. Rannan sarki ya kira ni ya gaya min duk abin da malamin nan ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ƙaryar maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na ce, ina tuna jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya. Lallai dai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a taru a yi ƙure. Da sarki ya ji haka sai ya ce riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye aka taru, sarki ya sa aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan ina zaune sai ga yara 3 da wagegen littattafai. Na ce daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin Malam Zurƙe ɗan Muhammad. Jin kaɗan sai ga malamin ya taho taf taf. Aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a maƙil. Bayan mun gaisa da shi, na ce waɗanne littattafai ne ka kwaso? Ya ce akwai Attaura, Zabura, Linjila, Alƙur'ani, Samarkandi, Lawwali Sani, waɗansu bani ko iya tuna sunayensu, ban ko taɓa ji ba. Da na ji haka na ce ab, duk waɗannan baka haddace su ba tukunna, sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dube ni ya yi murmushi. Sa'an nan na ce wa waɗansu yara, ku kau da su can gefe, mu da kai za mu yi. Ina amfanin sanin littattafai kawai, karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an natsu an yi shiru, na share ƙasa, sai ka ce mai shirin haddi. Na zana wata alama haka. Na dubi Malam Zurƙe na ce, menene wannan? Ya ce nun ara ce. Na ce haba, sake dai, Ya ce ra. Na ce haka ake ra a gidanku? Ya ce lam'ara ce. Na ce wani maƙaryacin malamin ne ya koya maka haka. Duk ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙensa na Alƙur'ani masu kama da wannan alama. Na ce ƙarya yake. Na dubi Malam Zirƙe na ce wa yara, ku yi masa ihu da ature. Suka bi shi suna ihu, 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 ihu. Daga nan ko ta kan littattafansa bai bi ba. Ya yi wajen gari yara na jifa. Ya tsere da ƙyar. Ka ji rabona da wannan malami. Bayan na ƙara 'yan kwanaki sai na isa wani gari wai shi Yamel. Ko da na fuskanto garin nan sai na yi ta jin ganguna da kalangu suna tashi. Su kakaki, algaita, sai busa ake yi. Shagali dai ba kama hannun yaro. Ina tafiya sai ga wani yaro yana gudu za shi wurin biki. Na kira shi na ce kai samari, yau garin lafiya? Yaron ya ce mowa sarki aka kawo wa mata yau. Na ce daga ina? Yaron ya ce ‘yar sarkin ƙaryatin Ni'am ce aka gama su. Ko da na shiga garin ban ko zauna ba sai ƙofar fada wajen da ake biki. Na shiga biki, na yi ruwa, na yi tsaki. Kamar ƙanwata aka sa a lalle. Nan da nan duk na shahara ga maroƙa. Suka tambayi sunana, na ce Alhaji Imam. Ana biki da dala-dala, amma ni da fam guda nake yi. Wannan shagali da na yi ya sa sarki ya yi maraba da ni. Muka yi abota da ɗan sarki, dare ne kaɗai yake raba mu. Gaisuwa ko'ina daga gidajen fadawa da attajirai da ma sauran manyan gari. Da haka fa duk na shahara a cikin ƙasar. Sabida haka wurina masu laifi suke kamun ƙafa, masu son sarauta gare ni suke neman ta. A kwana a tashi, sai na yi gaba zuwa Sasa. Da shiga garin sai Allah ya yi min gamo da katar. Na sauka gidan wani ƙwara mai sile. Na kama kaina sai ka ce wani mumini. Da ƙwara ya ga halina sai ya fara jana a jika. Bayan 'yan kwanaki ya maida ni yaronsa, ya saka min al'amuransa duka. Na shiga cikin dukiyarsa ina budum-budum. Ba na aikin fari balle na baƙi. Sai dai koyaushe in wanke 10 in tsoma 5. Sannu-sannu har na fara shiga dukiyar da ɓarna. Sai in tara shagali a yi ta goge. Gogon naka ya riƙa cewa Alhaji, kada ka ɓata hajjinka. Ni kuwa sai in riƙa cewa ni na je ni zan koma. Na kafa bidi'a riris a garin. Ko ina sai a zo don shagali, na yi ta kece raini. Da ƙwara ya ji haka sai ya fara ƙoƙarin yadda zai kama ni ya sa a ɗaure. Ya haƙa min wannan tarko in kuɓuce a nan, ya haƙa in kuɓuce a can. Da ya ga haka rannan sai ya aiko a gaya min cewa ya mutu. Aka zo aka gaya min, aka rarrashe ni in je in gani. Dan ba shi da ɗa ba shi da jika sai ni. Ni kuwa na san halin ƙwara da wayo. Ban dai ƙi ta mutane ba, sai na tafi. Aka ce ga ɗakin can ko rufe shi ba a yi ba sai na zo, don ni ne ɗansa. Na leƙa ta taga, sai na gan shi kwance baki a buɗe. Shi kuwa abin da yake so in shiga ɗakin ya kama ni. Ko da na dube shi da kyau, sai na yi sansanar mutuwarsa. Sai na ce Allah sarki, amma ban yi tsammanin ya mutu ba. Wanda ya kira ni ya ce subhanallahi, dan me? Na ce dan na ji an ce ƙwara ba su mutuwa da bakinsa a buɗe sai a rufe. To ga wannan ƙwara nasa a buɗe. Da ƙwaron ya ji jawabina sai ya rufe baki, wai dan in yarda cewa ya mutu. Sai ka ce ni gaula ne. Ashe wanda ya mutu yana taɓa motsi balle har ya rufe baki? Ko da na ga haka sai na yi waje. Da na ga dai zama bai same ni ba sai na yi gaba.
Shin Alhaji Imam ya samu abin da ya fito da shi yawon duniya? Wato ruwan bagaja? A ci gaba da sauraron tashar Voice of Anani a YouTube domin kallon ci gaban labarin. Za a saki sashi na biyu ranar Talata, wato 24 ga wannan watan da ƙarfe 6 na yamma daidai.
Kada ku manta, ku danna subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na saki sabon labari ko tatsuniya. Na gode!